To Allah ji kansa, Allah masa rahama. Marhaba, ina lafiya. Marhaba, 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 marhaba. Na'am. Allahumma amin. Allahumma amin. Ai shi kenan. To. Malam Jilani, an ce baka ji daɗi ba. Na'am, wa'izi da'i Allah ko? To Allah ya riƙa, ya sunan? Malam Uba. To Allah ya riƙa, Allah ya riƙa. Na'am, na'am.
Wasu ɗaliban makaranta da suke ta so su zo Juma'a su yi malam fatawa, to sai suka ga cewa yanzu a gabatar da fatawar cikin hadisin da ake magana ya taka kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma kamar yadda aka ji an yi karatun, ba a faɗi uzurin da aka ce daga ƙarshe, wai shi a wani ruwayar ya yi uzurin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa uzuri, ya masa addu'a.
Ai ba wata riwaya ba ce, a ƙarashin wannan ne, a cikinta ne. Ba wata addu'a da ya mai magana da kyauta aka yi mata tumaki, ko ba ita ba ce? Ai hadisin ɗaya ne, ca ne a tsaya iya nan. To tambaya suke ko me?
Tambaya wai ko wannan ruwayar da suka hango ko ba irin waccan ba ce.
Hadisin ƙarashensa ne dai guda ɗaya, ba ce ake ce an ba shi kyautar tumaki ba. To ƙarashe na dama ban karanta ƙarshe ba, na ciri iya buƙata a hadisin. To shi kenan, in sun gano an ba shi kyautar tumaki, su kuma wanda suka karya ma'aiki kyautar me aka yi musu? Magana ɗaya ce, wannan taka ma'aikin ita ce dai maganar karya ma'aiki. Su kuma waɗanda suke zuwa su watsa mai ƙasa, su kuma me aka ba su kyauta? Wace addu'a aka yi musu? Masu jan riga. In za su bi gaskiya su bi ta, ba za su bi ta ba su ci gaba da harkar su. Annabi baya gaban su, annabi baya gaban su. Muna da ɓata lokacin mu a kansu, mu ci gaba da namu abu. Tun a lokacin ai da ake watsa mai ƙasar, ai wasu ka goyi baya, balle yanzu da labari kake bayarwa. Ana watsa mar, wasu suna goyon bayan watsawar. Ba da an goyi bayan watsawar ba, a ci gaba da bin masu watsawar, a saye sunayensu, a ci gaba da girmama su, masu watsa mai ƙasar. Na'am. Tunda dai sun musu hadisin watsa ƙasar, ko sun musu hadisin taka kafar, ko sun musu hadisin fusgar rigar, ko sun musu hadisin karya shi. To wannan tasa sun yi gezo kan wanda suke waɗannan ba adalai ba ne, suna nan kan kafiyar adalai ne. Me yasa na sarraha cewa batun sunan ahli sunna na daina amsa shi? Ai saboda na fuskanci da gaske suke, inda suka ce ahli sunna ma'anarsa yadda da duk waɗannan abubuwan shine kake ahli sunna. Kamar da yanzu ga ta Albani da muka kawo, kuna gani Abu Hatimin ya faɗa ƙararra a matsayin Abu Hatimin gunsu, ya ce hadisin nan mauƙufi ne, ga wanda ya faɗi, ya ce ba haka ba ne, dole mu murɗa mu yi kaza mu yi kaza. Ƙararra ya faɗa, ya ce ya gyara ta, ya yi haka magana ga take nufi, amma mun gyara ta. Ya shiga cikin karatu kafin in fara, saboda tambaya ce da sai ka bari a fara ka jefo ta sai ta shiga cikin karatu. Ina fata an gane wannan. Ko me za a yi ba za su ji a jikinsu ba. Tun a wancan lokacin da aka karya shin sun ga munin karyawar, sun kyankyami masu karyawar, sun ɓoye sunansu. Kun ga ma abin da aka yi ta ƙoƙarin yi ta kan riwaya, aka so a canja haɗama husinnu, wani ya ce haɗama hulba'asu. Riwayar haɗama nasu ta zama ta faskara, ta ƙarfafa, ba da za su yi da ita. Suka koma cikin littafin luga suka ƙirƙiri wa haɗama magana wai tsufa kenan. An ce haɗama husinnu wai ya tsufa kenan. Muka bi muka ƙure musu gudu a lugance, ba wanda ya tari zuwa yau. Ga wanda ya fara faɗatta don neman mafita kafinsa, duk wani kamus na luga kafinsa ga ma'ana haɗama, wanda su ma waɗannan kamisin sun zo ne bayan faɗo maganar da ita uwan muminai ta yi. Akwai wanda ya tari zuwa yau. Saka ko me za a gaya musu, lan atitin lazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka. Man yahdillahu Wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Aka karya annabin a gabansu, suka ga kyan abin, suka yi tawili. Jama'a, ina muka kwana? To, a munasaba kun ga dai gashi karatun da muka wancan sati, dama na ba da cigiya. Wanda suka hira da ni yan BBC jiya suke cewa da me nake dogara wajen in ce ba abu. Na ce to, sigar biyu ce. Akwai abin da idan na samu yaƙini babu, zan ce babu. Babban dalili kuma ban taɓa cewa babu an ce gashi ba. Akwai wanda nake cewa a duba mun, in ta cigiya an samu, an samu shuru, in ce to ta tabbata yadda na ga babu abun kowa babu. Na ce musu ko satin da ya wuce, Allah ya sa sanda suka je ma na ɗauko karatun ina cire kalmomin saboda in wa masu hawa da bin shafukan Izala da sauransu, in ba su lambar aji a daɗa tuna musu ko an sami jimlolin nan. Wallahi al'azim, da su suke samun waɗannan gaɓuɓuwan dan sun tarwatsa kowa. Shi yasa nake yawan ga muku ku daina mancewa, ku dinga rubutawa. Kun ga dai jumla ce da Ibn al-Jauzi sai da ya mata isnadi. Zakar Abu Sulaiman al-Khattabi an Saji an Yahya ibn Ma'in annahu qala, kun ga da isnadi da komai. Hadha al-hadith wada'atuhu az-zanadiqa. Hadisin cewa Abu Hurairah ya ce annabi ya ce, magana mai kyau ko ban faɗa ba za ku iya cewa annabi ya ce, na ji annabi ya ce. Ya ce zanadika ne suka ƙirƙiri maganan. Na ce muku duk a maraji'un da za a samu maganar daga Ibn Ma'inin na duba ba ta. Yau ga sati ya yau Lahadi ta zo. Amin Mallam Harun, marhaba. Amin. Wai sun iya, to masha Allah, sun iya, sun kawo ta ko kuke bin su. Ibn al-Jauzi ya ƙirƙiri isnadi ba ga Ibn Ma'in. Muhimmancin wannan ba ƙarami ba ne. Waɗannan da nake ta kawo muku ɗin nan, wannan abin nan abin da ya faɗa kuce ne, wannan ƙage ne, wannan sauya muku yayi, da haka da haka da haka suka gini sabon addini. Ka saba musu ai far maka bayan kai ne da gaskiya, su ne akan ƙarya. Sun ɗora mutane akan mai tatsuniya. Kamar Ibn Jauzi ya ƙirƙiri wannan da isnadi, Abu Sulaiman al-Khattabi daga Saji daga ya dan Mu'in, ya dan Ma'in ya ce hadha al-hadisu wada'atuhu zanadiqa. Kun san dai kwamfuta suke tambaya, kuma kun san irin yadda suke yi harafi in aka samu suka dan samu wata shubha, yanzu a sako fitsararru suna ta fitsara suna neman abinci. Ma'ana duk wanda kuka ji tsit dole ce, ba wai balantana gingiman gingima irin waɗannan. Ko wata ɗan wasali ne, ko wata ɗan magana tarihi ne da wata shahasiyar wani mutum galiban ta shafa. Ba nukudar ba da nake, ba akan nukudar ba ne. Ko da ma wannan ɗin ya tabbata bai taɓa nukudar da nake, in korewa ne bai taɓa korewar da komai ba, in tabbatarwa ne bai taɓa tabbatarwar da komai ba. Yanzu misali nukudar Ismail ibn Abi Uwais ƙaramin magana ce. A ƙarƙashin hadisi 322 ne suka tabbata ƙarya a Bukhari. Zuwa yau shiru, kuma ba su ga wannan ta isa ta taka musu birki ba. Yahya ibn Bukair, wanda kuna ganin Ismail ibn Uwais irin hanyoyin da suka bi. Zahabi ya ce yana da afrad, yana da afrad kuma manakir, afrad din manakir, munanan hadisai da shi kadai ya ruwaice su. Amma ce tare da haka tangamiru fi bahari marawa, ta limi a cikin yawan riwayarsa, aka wuce gun.
Aka ci gaba da koyar da jama'a wannan manakir da afrad na makaryacin da ko me ya kure masa da annabi yake jingina waye warware matsalarsa. Ko da cinikin riga za a yi, zai karɓi awalaja ya shiga ya damfari sarki, amma da hadisi zai yi. Su suka rubuta. Kun ji wani ya tari hadisi 325 da 22 yake da shi a Bukhari. Wannan mai wannan mugunyar ɗabi'ar, hadisi 322 yake da shi a Bukhari, a tsarkin da ake faɗawa na Sahihul Bukhari. Ibn Hajar da me iya wanke shi cewa ta yiwu yana ƙaryar da yake yana yaro, yana matashi yake, da ya girma ya daina. Addini ya zama wasa, addini ya zama ta maulan wasa a hannunsu, sai yadda suka ga dama su yi da ku. Kana saba musu a taso maka, masu cin abinci da wannan tatsuniyoyin su taso ma, hana jama'a gane ka. Ga kuma mafi munin abu, tatsuniyoyin nan sun rushe annabin, sun rushe addinin, sun canja shi. Yau da ma kyawawan abubuwa ne da sauƙi, miyagun abubuwa su ne na wannan riwayoyin da muke ake ta kawo su kullum. Yahya ibn Bukair da kuna ganin sai ƙirƙirar jumla Ibn Hajar yayi, ya nasabta wa Bukhari cikin Tarihu Sagir. Zuwa yau kun ji ta yadda na ce babu an kawo ta. Ya ce Bukhari a Tarihu Sagir ya ce duk riwayoyi na malaman Hijaz tsitsinta nake da harshen daman da ya yi, saboda ya san kalmar da matsala in ta tashi ta bindige shi gaba ɗaya. Fa'inni ya ce attaqihi a cikin Hadis Sari, ya ce fa'inni an fihi a cikin Tahzibu Tahzib. Amma ƙarƙashin kalmar me ya fitar? Me ya fitar a ƙarƙashin attaqi, attaqihi da antaqihi? Me ya fitar? Ka hanzarta man Malam Sadi ka rage ta. Me ya fitar a ƙarƙashin attaqihi da antaqihi? Ko kun manci? Me ya fitar? Kun manci? Ya fitar da yantaki. Kenan attaqihi shaci faɗi ne, an fihi shaci faɗi ne. Abin da yake son ya ce an taqihi, ya ƙi faɗarsu don gudun ta'aƙubi, tunda ya san jumlar shi ya faɗi ta, babu inda Bukhari ya faɗi ta. Sun iya kawo ta, ƙaramin magana ce. A ƙarƙashin wannan jumlar ƙage a cikin hadisin ƙage na ƙarya a Bukhari, a ƙarƙashin wannan attaki da an taƙi da anfi, hadisi 178 ne a ƙarƙashinta. A Bukhari nake gaya muku. Ƙarƙashin wannan ƙaryar da aka laffaka aka kaɗar da hankulan jama'a, aka tabbatar da ƙarya 178. Kuka haɗa da 322, 500 daidai ta fito. Ƙarya hadisi 500 da haƙƙin saƙon dan shara ya zama a sahul kutubi. Na ga Katibul Lais mai riwaya tara. Katibul Lais mai riwaya tara tsakanin mutum uku, hadisi 509 ya fito a sahul kutubi. Duk sun sani wannan. Na ce muku akwai sama da mutum 30 irin waɗannan, sama da 30 irin masu irin wannan. Shaidar su suka jarraha shi jarhin ƙarshen magana, ba wani ƙari a kai. Su can makareta an rawaita daga gunsu, su kuma nan sun yi ƙarerai, sun canja abin, sun banki, sun kare, sun hana mutane su fahimci gaskiya. An tabo a haka kana magana ce ka saba haɗuwa, haɗuwar da ta aka haɗu kan ƙarya, mai amfanin wannan haɗuwa? Yanzu gashi haɗuwar nan in za ta iya maganta musu, ba ma a lahira ba, a duniya, su fito min da hazal hadisi wadda ato zanadika da isnadi Ibn al-Jawzi ya kawo cikin al-mawdu'at, ya ce Ibn Ma'in ba ma annabi ba, ya Ibn Ma'in. Ga ta zuwa yau shiru kuke ji. Kenan hadisin nan sahihi ne, suka kewaye shi da ƙarairai suka mai da shi mawdu'i. Babbar hujja Albani ta rushe magana Harawi da ya sarraha da gaskiya, Hadisin nan sahihi ne, shine ya koma cikin me at-Tarikhul Kabir na Bukhari, ya ɗauko isnadin da Bukhari ya ce Ibnu Dahman daga Ibnu Abi Zaib daga Sa'id al-Maqburi daga Annabi, ma sami'tum anni min hadisin ta'rifunahu fasaddiquhu. Na ce muku ita kalmar kanta ta hadisin babu wanda a marwaitan hadisin ya faɗi ta haka a iya bahasina. Na ba da cigiya zuwa yau, kun ji wani tari sun samo ta? To yanzu wannan kalma da ta saba da duk lafuzansu a bakin wa ta fito? Imamul Muhaddisi. In ta tabbata babu wanda ya ruwaice shi haka, ba wanda ya ruwaice wannan hadisi a haka sai shi kadai. Ƙi da sofa wannan hadisi ya zama mai wad'i. Wa kuma yi wad'in nan? Ƙi da su in dai ba a samu ta a wata hanya haka ba, tun da dama ya faɗi wannan ne a me ƙoƙarinsa na sai ya rushe hadisin, ba shi kuma da hujjar da zai rusa shi. Ya ƙirƙiri cewa ta hanyar Ibn Dahman daga Ibn Abi Zaib daga Sa'id al-Maqburi, kai tsaye daga Annabi Sa'id ya karɓa. Yaya dan Adam da ya ce daga Sa'id al-Maqburi daga Abu Huraira, wahamun laysa fihi Abu Huraira. Babban dalili da yake nuna ba wahami ba ne, gaskiya ce, shine yadda ya siyakin hadisin. Nukudar rigimar ma ya cire ta daga ciki, ya cire nukudar rigimar. Al'amarin da ya nuna kawai neman kai yake da shi, ya inganta a sharaɗinsa. Me nukudar rigimar? Qultuhu aw lam aqulhu, ita ce nukudar rigimar. Duk masu gudun hadisin aka kan wannan kalmar da Abu Hurairah ya faɗa, Annabi ya ce musu ne. Duk magana mai kyau da aka ce muku na faɗa ko na faɗa ko ban faɗa ba, in dai mai kyau ce to na faɗa. A nan rigimar take cewa ko na faɗa ko faɗa ba na faɗa. Kuna ga yadda Bukhari ya yi mu'alajar kes ɗin, ƙirƙirar isnadi da ƙirƙirar lafazi da gashi, tare da kwantar da kai, tare da girmamawa. Na buɗe ƙofa ina jira, ba ihu za a yi ba, sharri za a yi ba, canja zance za a yi ba, can ana zagin manya ko ana rusa su ba. Rusa ce wanda ya ƙirƙira abin da babu shi ya rusa kansa, ba ni na rusa shi ba. In akwai a kawo, in babu shi ya rusa kansa. In akwai a kawo, a shirye nake, na fi son haka. Ma sami'tum anni min hadisin ta'rifunahu fasaddiquhu, waye ruwaice shi da wannan lafazin bayan Imamul Muhaddisin al-Bukhari? In babu, to ko me biyo bayan wannan shi yayi wa kansa tunda ban sa shi ba. In akwai a kawo, in babu to ba magana a zage ni, sai a nema masa gafara, shine gatan da za a yi mar. Kuma a ga jama'a hadisin nan sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari, dan gashi ya kasa rusa shi. Nan ya zare can ga Abu Hatamin. Kuma bari in gaya muku wani abu. Abu Hatamin da suka shahara almajirin Bukhari ne. To hadisan da Bukhari ya ruwaita gun Abu Hatamin Razi sun fi wanda Abu Hatamin Razi ya ruwaita gaban Bukhari yawa. Musayan malanta suka da juna. Yadda ya koyar da Bukhari haka yadda Bukhari ya koyar da shi, shi ma ya koyar da Bukhari. Shekaru Bukhari ya fi shi da ɓoye sunansa. In muka tawo zan fito muku da inda ya ɓaɓɓoye sunayen. Riwayar Abu Hatamin Razi a Asahul Kutubi gu 11 ta zo, gu 11 hadisin Abu Hatamin Razi da Buhari ya karɓa gunsa, shi ma malamin Buharin ne. Riwayarsa kuma gun Buhari suna cewa 9, wasu suna cewa 10. Kenan dai ala ayyi hal, in 9 ce ta Buhari ta fi hadisan da ya koya Buhari sun fi wanda Buhari ya koya mai da biyu. In 10 ce, hadisin da ya koya Buhari ya fi wanda ya koya mai da ɗaya. Kuma ƙaruwar layi shi daga baya ya tarkin hadisan Buhari. Na'am, duk hadisan da ya rubuta gun Buhari ya goge su, nasa kuma suna cikin Sahihul Bukhari har yau. Shi kuma duk wanda ya karɓa gun Bukhari da ƙarshe ya goge su. Sun ce saboda rigimar khalqul Qur'ani ce, amma Allahu a'lam. Domin da yanzu kamar wannan maganar da na kawo ta, ai kun ga yadda suka gabza karo, Albani ya shiga ɗimuwa. Ibn Abi Hatim yana cewa al-thiqatu la yarfa'unahu. Wannan hadisi na cewa duk wata kalma mai kyau da aka ce na faɗa, na faɗe ta ko da ban faɗa ba, ya ce thiqat ba sa raf'insa. Albani ya ce to ma'ana wannan waƙafinsa kenan ake yi.
Duk da ya ƙara wata kalma da yawan abin yasa na tsallake, wai sai dai kenan rab'i ake ma'anan. Kin Allah ya ce la yarfa'u lokaci ana rab'in sa ma'anan, a ina ka gano wannan? In an rab'in sa ma'anan, to me dalilin gudar lafazin? Ana rab'in sa ma'anan, ana waqfin sa lafzan, ana raf'in sa ma'anan. Kin Allah gun mutanen nan. Amma dai kun ga da bakin sa abin da ya faɗa. Lafazin wannan babban limami abin da yake nuna muka bi ta zahirinsa shine yana tabbatar da ingantar wannan hadisi zuwa kan Abu Huraira, cewa tabbas Abu Huraira ya faɗe shi. In ma an yi rab'insa sai dai ma'anan ba lafazan ba. Kenan lafazin nan wa ya ƙirƙire shi ya ƙage shi? Yana nan a da'ifa. Sun yi tari zuwa yau, sun ga na ƙara arabi Albani harafi ɗaya. Sai ma abin da na tabbata da yawansu na yi musu ganar da su mai Albani yake nufi. Da yawansu da za a zana jaraba a aje wannan larabcin gabansu, wallahi sai dai ladan rubutu. Da yawansu wannan karatun na Juma'a tare da ku na biya musu. A guna suka gane me wani zaurance Albani yayi a wannan gun, saboda kulumboto yayi na gaske, dan dai ya binne gaskiyar ka kasa gane me yake nufi a wuce, irin yadda Sakhawi yayi da ya zo batun tadlisi, yana son ya kuɓutar da su Bukhari kan tadlisin nan da suna yin sa tututu. Yayi wannan larabcin da zuwa yau an rasa mai fassarawa. Bal yaqsiduna bi hadha sani'a khata'ir rawi عن التعريف بحال الرواة بحيث لا تدليس عليهم على أي وجه كان. Irin ta ce. To ga waɗannan jumloli, huwa baɗilun la asala lahu, qala wal Khattabi, haka ya ce. Ina take ita ma? Wanda kun ga na gaya muku Albani ya datse isnadin nan da Ibn al-Jawzi ya kawo, saboda ya gane zancen banza ne. Kawai sai ce Ibn al-Jawzi ya ce, Ibn Ma'in ya ce, amma Ibn Ma'in da isnadi ya kawo magana, sai ya cire isnadin ya jebar, ya gane isnadin kirkirarre ne. Wannan maganar Albani zai fi kowa son ta tabbata daga Ibn Ma'in, da zai takharijinta, da zai yada ta a littafansa kafin Albani, kafin Ibn al-Jawzi, yadda suka yi ta neman kai da hadisin nan, da sun cire ta da yawa, da sun cire ta da yawa. Ba su guje ta ba sai dan sun gane Ibn al-Jawzi ne ya kure mai, shi kuma ya fake da wannan hanyar ya kirkiri isnadi, ya ce Ibn Ma'in ya ce wada'atu zanadiqa. Ina ya faɗa? Da wawi ne nasa guda biyar ne, babu wani bayan su. Ga sunan hannunku a kasuwa, ku je ku siya ku duba mawsu'a ta dawawin na Ibn Ma'in, za ku gaba wannan jumla gaba ɗaya a ciki. Albani shi ma ya gani yadda na gani. Waye kirkiri wannan? Ibn to haka fa aka ijma'in ya samu. Sai a ce ma wane ma ya ce wane, duk ƙarairayin su ake tattarawa guguda. To ga sunan dai, dama nan ne mahaɗa ta biyu, sai ta ƙarshe ci gaba Juma'a. Ina ba duniya haƙƙin ta ko ba na bata? Ina ba malamai haƙƙin su ko ba na ba su? Nan fa ɗalibta ce nake neman mai ƙarata. Ga iya bincike na jama'a malaman salafiya da waninku, ga iya abin da na gani game da addinin ku da ake canja muku shi. Ku taimaka min, kuna da wata hujja ta gaskata al'amuran nan da ban santa ba, ku ƙare ni shuru. Kuma su ce ba zan ci gaba da koyar da jama'a gaskiya ba, dan za a ban tsoro, dan za a haɗa kai kaina, dan za a ɗau matakai, dan za a ɓatan suna. Babban ɓacin suna ya ƙare a kuna koyar da ƙarya kuna sani, ya kuma ishe su nauyi duniyar su da lahira. Ana ci ana girma kuma me duk akan duk inda aka juya aka juya akan murƙushe manzon Allah, ba akan gina shi ba, akan cutar da shi. Duk inda suke wannan za ku samu ba akan su kare annabi ba ne, akan an cuci annabi su kare wanda ya cuce shi. Tun da yanzu bawan Allah nan ya fito ya gaya wa duniya hadisan nan da na tara dubbai, ga ta hanyar da na tara su, cewa ni a guna duk yau zan iya ce annabi ya ce haka, ya fito ya faɗa. Na wani ya zo ya ce min a isnadin da Ibnu Abi Hatamin Razi ya kawo cikin Al'ilal, ya ga rawi na biyu bayan baban Abu Hatamin, wato Bayan baban Ibn Abi Hatamin, Abu Hatamin Razi, Muhammad Arrazi, ya ga rawi na biyu shine Bassam ibn Khalid. Albani ya ce Bassam ibn Khalid majhuli ne. Don haka wannan hadisi na cikin ilal wanda Abu Hatamin Razi ya kawo a ƙarƙashinsa, ya kuma ya faɗi al-asiqatu la yarfa'unahu, da'ifi ne. Saboda me? Shaikhin Abu Hatamin Razi majhuli ne, mai suna Bassam Ibnu Khalid. Na ce to sata a tsakanin baka rami suka jefa ka, zan tsamo ka insha Allahu ran Juma'a. Za ka ga irin kwamacalar da Albanin ya yi da ƙin gaskiya da take tan da ya yi, kuma za ku ji tsit. Na'am, Bassam ibn Khalid ba majhuli ba ne. Wannan hadisi isnadi ne rijalus sahihi. Babban hujja kan haka ma ta ƙare a shi Abu Hatamin bai soki isnadin ba, musamman shaihinsa ne. In majhuli ne ya zai zo yana neman kai da hadisi, yana asiqatu la yarfa'una, yana ƙoƙarin datse shi da kar a juna wa annabi, yana barin sa kan Abu Huraira. Da ya samu damar kaucewa hadisin nan ta kan isnadi, za a kai ga wannan? Shi Bukhari yanda ya samu makusa ta kan isnadi zai tafi yana cire Abu Huraira. Kun fahimce ni? Kamar wutar lantarki ce aka jona ta tafi, aka haɗa ta da jikin wani pole wanda ana tsoron za ta yi torch ta ba da gobara ko ta yi kisan kai. Aka jana ta kokawar a maza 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 a cire wannan pole da take jiki wanda zai iya na ƙarfi, wanda in ya haɗu da ita barna za ta faru. Sadda ga yan NEPA da gudu da gudu da gudu suna ta ƙoƙarin ai maza a cire, kenan da wuta a jikin wayar. In wayan nan daga shirme ta taho ba daga jikin wuta ta fito ba, ai ba ruwansu da me na tsaya ta kokawa, kuma za a raba a cire ku raba. Kenan wayar ta gaske ce ba ta bogi ba ce. Sadda kaga Buhari na ta ƙoƙarin ku cire min Abu Huraira, ku cire, to ya san akwai shokin isnadi mai ƙarfi ne, ya za a cire masa shi. Kaga Abu Hatamin yana cewa ku tsai da shi kan Abu Huraira, kan ku bar ya taba annabi, kan ku bar ba shokin zai dinga cewa a datse kar a rafi'insa zuwa ga annabi. Tun asali ma an san cewa shirme ne wayarin ba na gaske ba ne. Dukkansu sun san isnadi ne gaggar a bisa sharaɗinsu duka wanda ake tattabawa, wanda suka ɗan sami rauni ta kansu ƙarin ƙarfi ne kawai. Akwai ƙarfafan hanyoyi, ko Zahabi sai da ya faɗa hanya huɗu duk rijalus sahihi ne. Hanya huɗu wanda ga nan a gefe guda Bukhari na cewa wannan hanyar kaɗai ta Yahaya ɗan Adam ita ce ta yi rafi'in ta yi wasilin hadisi, dukkan ta mausula. Kuma duk zan kawo muku, kuma zan fito muku da ta 'yan kiɗanki na jiyo masu ɗabi'i, zan fito muku da shi masu waya 'yan social media, ku ɗauka ku ɗora ku ga irin su ma rintsin da suka shiga gun takhariji. Hadisi isnadi ya ƙi taɓuwa, cewa maganan nan dai ga ta fito fili, amma su sun fi son a bar hadisan nan akan annabi ya faɗa. Me hadisan nan ya faɗa wa duniya? Ga ƙa'ida ta tara hadisai, duk wani abu da na gan shi mai kyau zan iya ci na ji annabi ya ce. Sannan zan ba ku amsila aikace cewa lallai wannan riwayar a aikace ta tabbata gun hadisan Abu Huraira a littattafansu. Wannan na dinga cewa ku riƙe carbi na ɗaya, na biyu, na uku, sai mamaki ya ishe ku. Duk me burin mu a wannan hadisan nan ya za mu fita daga ciki shine ta fuskar tsaftace annabi da tabbatar da cewa ba daga annabi suke ba. Shikenan, in ba don wannan ba sai mu bari a cafi a haka akwai Allah.
Kuma Allah ya ishi kowa. To amma yanzu ya zami da waɗannan ƙananan arnan da suke tarwatsawa annabi al'umma, ana tarar da ana fita daga musulunci. Haka za mu yi shuru? Saboda wasu na ganin muna wa abincinsu kafar wala, muna Musa gegeduwar abincinsu, wanda kuma kin Allah ne yasa suke ganin haka. Ai ba cewa muka yi duk hadisan za a zubar ba, cewa muka yi duk masu matsala a fidda su. Ba iya zancen ba kenan? Da hadisin da yake da matsala a fidda shi. Shikenan ku ci gaba da cin abinci da hadisi mai kyau, abincin kuma ya zama halal gare ku. Tun kana koya mutane abu mai kyau, su kuma ka zama nauyi a wuyansu. Abin da suke maka wannan kyakkyawan abu ne gare su, gare ka, sadda ya zama abin da kake koya musu mai kyau ne. Amma an wa annabi ƙarairayi, ka gane ƙarairayi, kana koya jama'a, haram kake ci. Ko sadakar Laraba haram ci a gunka, balle kuma wani kunji kunji daban. To ai duk abin da yake ta'allake da haram shi ma haram ne. To wanda jama'a gashi na fita, ku na ba ku haƙƙinku, ku kun sani da yanci nake zama a gunnan, da yanci kuke zama. Ina ba ku in ce gashi, ku je ku duba ku sanar da ni. Ga su a zama ɗaya, ƙirƙira uku daga manyan shehunan musulunci biyu. Ibn al-Jauzi ya yi ƙaga, Ibn Ma'in ya ƙaga Khaddabi. Imam al-Muhaddisina ya ƙirƙirawa Makaburi, ya zari Abu Huraira amda, ya faɗi lafazin da ba wanda ya musharaka da shi a ruwaitarsa, ya cire nukudar rigimar kuma shuru zuwa yau, sai dai a koma a ta hari, a ta cin mutunci. Wannan ba za ta ware matsala ba. Me zai warware matsala? Kawai ka ce ga gurin, ga lafazin, ko da wani abu bayan wannan. To ni mai neman sani ne, neman mai sanar da ni nake. Lafazin nan ma samitu anni min hadisin ta'rifu na fasaddiquhu, wa ya ruwaito shi bayan sa? Su da duk sauran aka sun haka suka ruwaito. Sun ruwaito qultuhu aw lam aqulhu, sun ruwaito haddastu bi aw lam uhaddis bihi. Haka da hadisin yake, in ban da shi, shi kadai, shi kadai cire maddan sabanin a hadisin, shi kadai. Dukkansu sai dai lafazi ya canja, amma maddar tana nan. Lafazi ya canja, maddar sabanin za ka ganta. Shine Abu Hurairah na faɗa, halan ne abu duk da ka gan shi mai kyau ka ce annabi ya ce. Dukkan hanyoyin haka suke, in ban da wannan ƙwaya ɗaya ta cikin At-Tarihul Kabir, ita kaɗai. Bismillah. Wa afdalus salatu wat taslimi ala khalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man bi ihsanin wala. Amma ba'du. Al-Ababil ala Jamajimil Ma'ajil, shafi 369. Wa qalu, ko salafawa suka ce a cikin Al'uqud ad-Durriya, shafi 388. Jama'a kuna ji dai irin yadda suke taganni da shirka, irin yadda suke halatta wa kansu yi wa Allah shariki. Kai ba yi wa Allah shariki ba ma, fifita bawa kan Allah, yi mai shariki, daidaita su, samar da wani Allah tare da Allah, shariki kenan. Amma wannan samar da wani Allah ne gaba da Allah. Malli halli shukuki ba daka wal mardudi min shubhatin wa qawlin hura'i ba'daka, ay ba'da mautika. Ibnu Taymiya, bayan mutuwar kamar li halli shukuki, wane ne zai iya warware shakku ko kwanto da yake cikin zukatan al'umma? Zai iya fitar da kokwanto? Kai kake fitar da kokwanto ba a daka bayan mutuwar ka, waye zai ci gaba da warware kokwanto daga zukata? Aikin waye wannan?
Wal mardudi min shubhatin, da abin juyarwa na daga rikitarwa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa zai tantance ƙarya daga gaskiya? Suka ce bayan Ibn Taymiyyah mutu babu wannan zai iya wannan. Wa ƙaulin hura'i, da maganar sirrin bahana. Wa zai iya tantance maganar gaskiya daga ta sirrin bahana? Suka ce Ibn Taymiyyah. Tun da ka mutu dan waye zai waɗannan? Suka ce, ma'ana ina ga muku istifhami ne, inkari ake ce masa. Babu mai yi tun da ya mutu, mai yi waɗannan duka ya mutu. Man litabyini mushkilin qasurat anhu qulul lima biha min khafa'i. Man wane ne litabyini mushkilin qasurat anhu qulun zai bayyana wa al'umma abin da ke rikitarwa na daga masailil ilmi da hankula ba su iya riskansu, lima bihi min khafa'i, saboda irin tsananin ɓoyuwar mushkilar. Mushkila ce a ɓoye da hankali ba irin riskarta, kenan sai ƙudurar Allah. To tun da ka mutu yawwa zai iya bayyana wa al'umma ɓoyayyin mushkilolin da hankali bai iya riska? Mai yin wannan suka ce ya mutu. Duk wannan aikin Allah ne. Man tara lil gharibi ba'daka yalqahu bi wajhin dalqin wa fadli haya'i. Abu ya zama har makarimul akhlaqi sun kulla ƙofar su, abin da Allah yayi sun Musa cewa a yau an wayi gari man yalqal gariba ba'daka bi wajhin daliqin, bayan mutuwar ka wane ne wanda ya ragu a duniya da ke iya sakawa baƙi fuska ya musu murmushi? Yanzu nan ba a ƙarya ba? Yanzu dan Allah kai baka san ko a makotanku ko a gidanku ko kai kanka ba ma baka sakawa baki fuska an sun zo. Watan da Ibnu Taymiyyah ya mutu, daga nan ba a kuma wani mai sakawa bako fuska ba. Daga nan ba kaga can da ka san makaryaci ne ke magana. Wa fadli haya'i, da ragowa da kunya wadda take mai karuwa. Fadlu kaza, abu wanda ya wuce buƙata, abin da dukan buƙata, fadlu kenan. Ƙarin kunya, kunya take ƙari akan buƙata. Wai wanda yake da kunya da ta wuce ta buƙata, tun daga mutu kunya ta mutu. Dan tun daga Ibn Taymiyyah mutu ba raguwar mai kunya a duk duniya. Nan ba Allah ta aka ba, amma an rushe sifar da Allah ya azurta al'umma da ita. Da haka wannan ƙarya ce. To jama'a, ga wata gurungun ɗuma. Da amin ba dikal garibu fa ma yalqamu inan lahu alal lawai. La ilaha illallah. To muhallin rigima shine ba sakin fuska ga bakon ba, a za amin ba dikal garibu fa ma yalqa mu'inan lahu alal lawai. Daga radda ka mutu, duk wani bako a duniya wanda yake neman agaji bai da kowa sai Allah. To radda ka mutu ya rasa kowa, ya rasa ya ma yalqa mu'inan, bai ci da wani mai taimaka masa, alal la'awa'i, akan musibu. A da Ibn Taymiyyah na taimaka wa duk wani bako a inda duk ya sauka a duniya bai da mataimaki, mataimakinsa shine Ibn Taymiyyah. Suka ce to yau tun da ka mutu baki sun shiga uku, ma yalqamu inan, bako bai samun mai taimako gare shi. Wannan suna magana ne ala wajhil umum, alal la'awai. Sannan suka kuma suka ce alamun nasi kullihim bi kitabillahi jalla ismuhu bi ghairi mira'i. Ibn Taymiyyah shine alamun nasi kullihim, mafi ilimin mutane dukkaninsu, bi kitabillahi, da alqur'ani. Ibn Taymiyyah fi dukkan mutane sanin alqur'ani. Jalla ismuhu bi ghairi mira'i. To ni ba Allahu ɗin nan jalla ismuhu ko Ibn Taymiyyah? A to a yannan sufofin an sai mun tambaye su jalla ismuhu kan lamirin zuwa ga waye koma, ko ba haka ba? To aya baya mun karanta, ba mu karanta ba sufofin waɗannan duk sun faɗa. Yustas gaba mu fi mata Nasiru, ai sun faɗa ko jalla, akwai jalla ɗin ma, kalmar jalla ɗin na muka karanta. Eh, mun karanta ta, mun karanta sun istimalin ta haƙin Ibn Taymiyyah.
In an duba hankali za a ganta. Ya aliman jalla an diddin yudahihi wa faqa aqranahu fi ma yu'anihi. Jalla gata nan, da kun ga nan jalla su dole mu tambayi wasu da wa ake. Kalmar jalla din suna ga Ibn Taymiyyah ita. Gata nan, ya aliman jalla yan diddin, jalla an diddin, gata ta ga nan jalla su. Inda za mu tafi kai tsaye tun daga shi baiti ya fassara baiti, sai ma mu ce kawai Ibn Taymiyyah ne. Amma tan mu adalci, muna tambayar su ku ayyana a nan dai, ku ayyana dalilin tambayar su ayyana bi kitabillahi jallasmuhun ta fi kusa zuwa ga sunan Allahu. To amma tun da Ibn Taymiyyah ya zama mai daban-daban, akwai buƙatar su ayyana mana jalla ɗin lamirin kan wa yake koma jallasmuhu. Bi ma'ani wal ulumi allati fihi wa adra bi sunnati al-garra'i. Ma'anonin Qur'ani da ilman da suke Qur'ani, mafi riska ga sunna mai haske ta Annabi shine Ibn Taymiyyah, ya fi kowa sanin waɗannan. Amma hazil abiyatu sitta, jama'a, yau ma kamar gobe, kamar wancan sati, ina roƙon ku mun yi dadda sallah Allah akwai rashi da aka yi babba a cikin wannan sati. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Sheikh Yusuf Abdullahi Bakwarari rahimahullah, ɗaya daga cikin 'ya'yansa Malam Nabhani da ya rasu, an tashi karatu ake sani aka kai shi jiya Asabar. To sai na jinkirta zuwa gaisuwa don kun rabauta kuma shi ma kuma ya rabauta da addu'ar da za a je kamar da muke zuwa duk sanda aka irin wannan rashi na wani babba ko wata babba a cikin al'umma, mukan je a karanta abin da ya sauƙaƙa na Ƙur'ani a bakunan jama'a iri-iri, ba wadda babu, a girmama shi da samun hadiyar abin da za a karanta na sadaka jariya daga ayoyin Alƙur'ani. A yi haƙuri mun yi sallah, muna idarwa mu je can mu yi masa abin da ya samu na karatun Ƙur'ani, kana a yi addu'a, kowa daga can tafi gida. Ana cewa da ni a sanarwa ga masu abin hawa su dinga barin 'yan agaji a gaba, saboda idan aka je wajen mahaɗar motoci, maimakon aji ana keta doka da oda wajen neman hanya, tun da ayari nan ba daɗi, an to da ayari an tsaya jim, to amma kuma ba daɗi a je a karya doka da oda. In aka bar 'yan agaji, in gurin babu masu ba da hannu sai su je su gyara, inda masu ba da hannu sai su roƙe su cewa ga mamanto da ayari, su taimaka su ba da hanya sai mu wuce. Ya fi aje ana faɗa da ma'aikata, ba daidai ba ne. An fahimta? Tunda muna da 'yan agaji, kuma 'yan agajin nan ana suna da mutunci a idan jami'an ɗamara, sukan saurara musu a irin wannan su ba su dama, ko ma su da kansu su tarara su tarara su ce ku zo ku wuce. To wannan shine tsarinmu, an san mu kullum da girmama kowa, ballantana wanda ya zama Allah dan kalamarin tsaro a hannunsa. Girmama doka wajibi ne. Ya Allahumma amin. To waɗannan baituka fa nasabat ila Ibn Taymiyyah min sifatillahi ta'ala wa af'ali, sun nasabta Ibn Taymiyyah sifofin Allah da ayyukan Allah. Hallu shukuk, warware kokonto, Allah ke yin wannan. Kashful mushkil allazi la yaqdiru alayhi, warware mushkilar da hankali bai iya riskarta, shi ma Allah ke yin wannan. Hibzul ghuraba'i wa tahammulu mu'anahum, tsare baƙi da ɗaukan nauyinsa inda ba su da mai kula da su, shi ma Allah ke yin wannan. Wali haza za a min ba da mautil garibi min mautil garib za a min mautil ba da mautil garib wa asba bila mu'inin yu'inuhu. Dan haka ne jama'a suka ce tunda Ibnu Taymiyyah ya mutu, to duk wani bako ya shiga uku. Almu'inu ya mutu, mai taimakon baki ya mutu. La hawla wala quwwata illa billah. Wala hafiza yahfazuhu, babu wani mai kiyaye da zai kiyaye bako, li'anna al-qa'im al-wahida bidhalika qad mata, domin mai yin wannan aikin wanda shi kadai ke yi kamar da suka faɗa.
Ya mutu, da haka a yanzu ba mu yi. To ya ake da sauran bakin da kuma yanzu mun ga Allah yana ci gaba da kula da abinsa. Na'am, su kuma wa yake yi? Ko ni din na ana baku labarin gurbar da na shiga na kwan uku ban ci ba ban sha ba, kuma wallahi ko ciwon kai ban ba, irin ciwon kan nan na jin yunwa ban yi ba. Fitowa ta daga Iraki zuwa Urdun da na taho a mota, sannan kun san ba jirgi, kwana uku ne ban ci abinci ba. Da azumin watan Ramadan ne, ban aji azumin ba, ban buɗe baki ba, ban sahur ba, sai a ran kwana na uku a gidan Sheikh Abu Gazala. Shi ma na tara asuba ta kusa, gari ya kusa wayewa, wata gurasa ce da markaɗaɗɗen kantu da sunai sahur. A ranar na san na karya azumin kwana uku. To waye mun wannan? To an ce ba mutuwa Ibnu Taymiyya ba mu yi wa baƙo wannan abu da daga ganin zancen banza ne wannan. Fa kaifa man yaqumu bi hadhihi al-af'ali al-ilahiyya yakunu ghayru ma'sumin, ghayra ma'sumin ya ulil albab? Ya ku masu hankali, ta ya wanda yake irin wannan ayyuka kuma a ce bai da ismar da yake yana ba wa wasu ma, hankali zai karɓa? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ina alaiha wa amitna alaiha وانفعنا بها عند الشدائد والحاجة إليها يا رب العالمين. اللهم انفعنا بها عند الشدائد والحاجة إليها يا رب العالمين. يا الله يا الله الله ربنا، يا الله يا الله الله الله. كيف يخاف الضيم من ربه غدا مجيرا له في كل ما كان يخشاه. كيف يخاف العبد ما دام قلبه تعلق عن كل العباد بمولاه. كيف ينادي الغير من كان موقنا بمن قال في القرآن قد سمع الله. وكيف عصاية امرئ فيه مسكة من العقل مخلوقا ومثلك إياه. وكيف ولولا الله ما كان غيره ولولاه ما كان الخلائق لولاه. وكيف وأنا ليت أهتف باسمي أداومه يا الله يا الله يا الله. وكيف أرى مثلي بديلا لمثله وما من إله الحق أبد إلا هو. أي الله يا الله الله ربنا، أي الله يا الله الله الله. أي الله يا الله الله ربنا، أي الله يا الله الله الله. أي الله يا الله الله ربنا، أي الله يا الله الله الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا كلمة الإخلاص، يا كلمة التقى. ويا كلمة توحيد يا رب تزيري. ويا الأذكار أم جميعها. سلافة راعي الروح منعشة زري. إليك لساني ثم قلبي وقلبي. ولا تدعي مني سوى الله بأمري. وبلوججي توحيد زوجتني بالقعر. وراقيني في اللاهوت واللاهوت منزلا. تقاصر عن إدراكي كمل العصر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. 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 يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين. وما لنا ربنا سواك يا حسبنا، يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين. نرجوك أنت الكريم، صراطك المستقيم، على هداك القويم، ولا نطيع اللعين.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
أمسينا وأمسى الملك لله والكمال والسلطان والقدرة.
أمسينا وأمسى الملك لله والكمال والسلطان والقدرة.
أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص.
أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص.
دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وملة أبينا إبراهيم صلى الله عليه وآله وسلم.
حنيفا
مسلما وما كان من المشركين.
حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
اللهم إنا نسألك خير هذا المساء وخير ما فيه، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه.
اللهم إنا نسألك خير هذا المساء وخير ما فيه، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه.
ونعوذ بك أن نجترئ به سوءا أو نجره إلى مسلم.
ونعوذ بك أن نجترئ به سوءا أو نجره إلى مسلم.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن حاكما وإماما.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن حاكما وإماما.
Ina son ku dinga saba wa bakinku da haɗa annabi da alayensa. Haka ya faɗa mana, gashi nan na bar su ba mai raba su, ga su ga ƙur'ani, ba mai raba mun su sai a tafki. Kenan wanda duk ya raba su a nan, to a tafki yana da matsala. Tun fahimta? Ƙur'ani, Ahlul Baiti, haka manzo Allah ya bar mana. Muna son mu koma da al'amura yadda annabi ya bar mu. Ya bar mu kan me ya ce? Ƙur'ani da Ahlul Baiti. Da firka illa Ƙur'ani da Ahlul Baiti. Musulmi ne